Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Rayuwar Anisa, kashi na 8. Wani babban shago Hamza ya kai Maryam, Maryam kuwa sai ji da kaya take. Da abin da ta gani idan yi mata kyau sai ta ɗauka. Sai da ta gama baki ɗaya sannan Hamza ya ce ta yi wasu Aisha da Amina ma. Cike da jin daɗi Maryam ta dinga kwasan musu kaya kamar ba da kuɗi za a siya ba. Sai da ta gama nasu tsab ya ce saura Anisa. Wani mugun kallo ta watsa mai ta ce ba za a siya mata komai ba. Ba dai kuɗi na ne ake siyayya ba, ki ɗaukar mata kamar yadda kika ɗauko wasu Aisha. Ni baki ɗayan su ƙanne na ɗauke su. Turo baki Maryam ta ce ni fa ka daina irin haka, wallahi ba na so. Yarinyar nan ba san mu suke ba ita da uwarta. To me yasa mu za mu so su? Kaga idan har sai an siya wa Anisa wani abu a nan gashi ni gana nan ba na so sai ka bata. Tana gama faɗa haka ta bar wajen ranta a mugun ɓaci. Dan murmushi Hamza ya tare da binta da sauri yana cewa baby ki tsaya mana. An fasa siya mata komai, ya faɗa tare da tsaya a gabanta. Tsaki ta yi ta kice mashi komai don ta haushi sosai Hamza ya bata. Hannunta ya kama ya ce please mana baby sorry, ya faɗa kamar zai yi kuka. Murmushi ta yi ganin yadda fuskarsa ta yi. Yanda ya maraidaice. Ba tare da ta ankara ba ya rungume ta yana ba ta haƙuri. Hakan kuma ya yi daidai da tsayuwa Aryan a wajen. Tsayawa kawai Aryan ya kallon su ya kasa furta musu komai. Kamo hannun Maryam Hamza ya ja ta suka koma wajen kayan sannan suka wuce wajen biya. Ko motsin kirki Aryan ya kasa a wajen shi da ya zo siyan wani turarensa da ya ƙare. Kasa ƙarasa wajen turarukan ya sai koma baya da ya dan ya je ya samu Maryam. Amma ina sun biya sun shiga mota sun tafi. Tsaki Aryan ya ja sannan ya koma ya ɗauki turarensa. Maimakon Hamza ya wuce da Maryam gida sai ya kama wata hanyar ta daban, sai da suka yi tafiya mai nisa sannan suka nufi wani tangamiman gida. Fakin ya a ƙofar gidan tare da kallon Maryam da ta buɗe baki da ido tana kallon gidan. Murmushi ya ce kin ga wannan shine gidanki insha Allah. Wani irin daɗi ne ya lulluɓe Maryam, baki na rawa ta ce wannan gidan shine gida na Hamza. Ƙwarai ina da fiye da wanda ya fi wannan ma. Domin da a cikin gidaje na wannan ne ƙaramin su, idan kika kasance mai min biyayya tare da bayan da abin da nake so ne miki alƙawarin mallaka miki wannan gidan halak malak. Wani irin farin ciki ne ma mai mai ta ce insha Allah za ka same ni mai yi maka biyayya Hamza. Murmushi shi ma ya ce za mu shiga kiga cikin ne koko sai an kawo min ke. Mu shiga na gani dai please, ta faɗa cike da doki. Wannan danna mai gadi ya buɗe mashi ya shiga da motar. Dawowa mai gadin ya tare da musu sani da zuwa. Hamza ne kaɗai ya amsa yayin da Maryam ko kallon sa kin yi te bare ta amshi gaisuwar da yake mata. Ganin zai tafi Hamza bai gabatar wa mai gadi ita ba ya ce baka faɗa masa ni wace ce ba. Au sorry baba ya wannan ita ce matar da zan aura Maryam. Washe baki baba ya ce masha Allah, Allah ya sanya alkhairi ya kuma nuna mana lokacin. Amin Hamza ya amsa tare da kama hannun Maryam suka shiga ciki. Gida ne a daɗe wanda ya rikita Maryam domin irin gidan da take buri ne Allah ya bata. Cike da jin daɗi take kallon duk inda Hamza ya nuna mata. Sai da ya nuna mata falon gidan baki ɗaya sannan suka koma ɗaki. Bakin gado Hamza ya zauna tare da jan hannun Maryam ya zaunar da ita. Ya ce zauna a gadon ki mana. Zama Maryam ce tana murmushi ta ce gaskiya gidan nan ya min kyau sosai. Matsowa kusa da ita ya sosai ya ce haka kuma idan kika yi min biyayya zai zama naki mallakin ki. Kar ka damu za ka same ni mai biyayya a gare ka Hamza, wannan alkawari na ne kuma na ɗaukar maka. Hannu ya sa ya kamo hannunta ya jawo ta jikinsa to Allah ya sa. Wani irin Maryam ta ji ta jiyo ta kalle shi ta ce mu je kar mama ta gana daɗe gashi dare ya fara. Murmushi ya ce ko dai ba kya son wannan abin da nake yi miki ne. Shiru ce bata ce komai ba dan tana son gidan nan ya zama mallakinta, saboda haka ba za ta taba hana shi duk wani abu da zai mata ba. Hamza kan ganin haka sai ya ci gaba da yin duk abin da ya ga dama. Sai da ya gaji da kansa ya bari. Tukunna ya tsaya yana kallon ta. To yanzu ki tashi mu tafi gida ko? Ana magarba Hamza ya sauke ta a ƙofar gida yayin da hakan ya daidai da dawowar mama a gidan. Ƙawarta Hajiya Saratu. Tsayawa ta da mota tana kallon Hamza da sauri ya karasa inda take.
Ya durƙusa har ƙasa ya gaida ta. Amsawa ta tare da tambayar iyayensa, duk da cewa ya ce lafiyar su kalau, sannan ya fito kuɗi a aljihunsa na wanda ya mika mama tare da cewa gashi a sai goro. Amsa ta yi tare da washe baki. To sani dan albarka, an gode. Miƙewa ya koma motar sai ya fito da duk siyayyar da suka yi, ya ajiye a gaban Maryam. Ya ce ki yi wa mai gadi magana ya zo ya shigar da kayan ciki. Kiran shi Maryam ta ya kwashe kayan baki ɗaya ya kai musu falo. Bayan ya tafi, Hamza ya kalle ta ya ce sai yaushe kuma? Cewa ta yi duk lokacin da aka buƙaci gani na. Kin yarda duk lokacin da na buƙace ki na zo na ɗauke ki? Yi magana a wani irin yanayi. I, na yarda, cewa Maryam. Dariya ya ce to shiga gida, sai na sake dawowa. Daga haka suka yi sallama ya tafi. Washe gari da safe su mama suka koma wajen boka. Bayani mama ta mashi tare da cewa kuma boka bana tunanin an yi mata fyaɗen bari har ta samu ciki. Ina jin aikin yarinya nan baki ɗaya ba mu samu nasara ba. Wata irin dariya boka yi tare da fara wani surkulla a cikin wata ƙwarya da take cike da wani abu kamar jini. Sai da ya gama sannan ya ce mata kalli nan. Matsowa suka yi suka fara kallon cikin ƙwarya. Anisa ce kwance a kan gado lokacin da abin ya faru. Sai wani da yake kusa da ita zaune, amma fuskarsa ba ta ganuwa a cikin ƙwaryar. Cike da farin ciki ma wata ce wayyo Allah daɗi, yaushe wannan al'amari ya faru ba mu sani ba. Kama na yi matuƙar farin ciki boka, yanzu a samu cikin. Yanzu a samu cikin kenan ko boka? Dariya ya ce ciki kam tun a lokacin ya zauna. Yau kuma alamomin shi za su fara bayyana a gare ta, kuma ko ina aka je aka auna sai ya nuna akwai. Yauwa boka, hakan yayi, mun gode sosai, cewar mama tana dariya. Sai da aka gama da matsalolin mama baki ɗaya sannan aka yi na Hajiya Saratu ma. Basu bar wajen boka ba sai ƙarfe 12. Anisa ce zaune da momi ta saka ta gaba suna cin abinci, duk da kowa a cikinsu yana tattare da damuwa. Kallon momi Anisa ta ce momi, har yanzu daɗi bai shigo ba? Kallon ta momi ta ce bai shigo ba Anisa. Ta bai fuska Anisa ta ce ɗazufa da na gaida daɗi a tsakar gida, Allah momi har mari na yi. Ya ce wai ba ya hana ni na gaida shi ba, idan na sake sai na sani. Numfasa kawai momi ta ce amma ba ta ce komai ba. Anisa kuwa wani irin tashin zuciya ta ji lokacin da ta kai loma abincin bakinta. Da sauri ta ajiye na hannunta tare da mikewa da gudu ta nufi banɗakin da yake falon. Amai take kurarawa sosai. Jin hakan ya sa momi ta zo gare ta tare da taimaka mata. Falo suka da suka zauna, kallon ta momi ta yi. Wani mugun faduwar gaba ta ji yayin da ta ga Anisa ta yi wani mugun fari lokaci guda. Da kyar ta buɗe baki ta ce me yake damun ki Anisa? Ban sani ba momi, zuciyata ce kawai take tashi. Ta fada tana sauke numfashi. Miƙewa da sauri momi ta yi ta wuce ɗaki, bata ɗauki lokaci ba ta da ɗauke da hijab a hannunta. Ta saka wa Anisa tare da cewa tashi mu je asibiti. Miƙewa Anisa ta suka fita. A motar momi suka tafi wani private hospital da yake ɗan nesa da unguwarsu. Ko da suka je asibitin gwaje-gwaje aka yi wa Anisa. Kallon wata nurse doctor ya ce ta je ta yi wa Anisa gwajin fitsari. A lokaci ɗaya zuciyar momi ta Anisa suka yi wani irin bugawa. Da ƙyar ta miƙe ta bi bayan nurse ɗin. Ba su ɗauki lokaci ba Anisa ta dawo ta zauna tana kallon momi. Ta tagumi tana jiran su. Ba wani ɗauki lokaci ba likita ya kira momi ofis ɗin shi. Sakamakon ya faɗa mata cewa Anisa na ɗauke da ƙaramin ciki ne. A lokacin ji da ganin momi ya ɗauke baki ɗaya tunda dakta ya faɗa mata Anisa na da ciki. Bata sake jin me ya faɗa ba har ya gama. Miƙewa ta fita ta nufi inda Anisa take zaune. Tana zuwa jan hannunta kawai ta suka bar wajen. Tafiya suka yi a mota ga baki ɗayansu babu mai kwakwaran motsi. Anisa ga baki ɗaya hankalinta ya tashi ganin halin da mahaifiyar take ciki. Dago idanuwa ce ta sake kallon momin nata, ganin hawaye take yasa Anisa fashewa da kuka. Ta ce na shiga uku momi, me ya same ni, ba da lafiya ko? Momi dai bata mata magana ba har suka isa gida. Lokacin da suka dawo mama tana laba a cikin faɗinta tana kallon su, ganin yanayin da suke ciki ne tabbatar mata abin da take buri ne ya faru. Ciki ya same ta. Komawa ciki ta cikin farin ciki, a falo suka zauna baki ɗayansu duk hawaye jabe-jabe a fuskar su. Sake kallon momi Anisa ta ce please momi, ki faɗa min me ya faru dan Allah. Wallahi hankali na ya tashi. Ta faɗa tana sake fashewa da kuka.
Wasu hawayen ne suka zubo a idanuwan Momi, ta ce, "Anisa, mun shiga uku. Ya za mu kalli mutane da wannan abu? Me za mu ce wa mutane game da wannan abun kunyar? Anisa, ciki ne da ke," Momi ta faɗa tana fashewa da kuka. Wani irin ihu Anisa ta kurma tare da faɗuwa a wajen sumammiya. Mama ce da Daɗi zaune a falo, Daɗi yana kallon TV yayin da mama ta tagumi ta zauna. Kallon ta Daɗi ya ce, "Hajiya, yau lafiya kuwa na ganki haka?" Numfasawa ta ce, "Na fa lafiya Alhaji, an ɗauko mana abun kunya da zai ɓata sunan gidan nan," ta faɗa tare da goge hawayen munafurci. Kallon ta ya ce, "Wani irin abun kunya Hajiya, me ya faru?" "Alhaji, Anisa wani ciki ne fa da ita. Cikin shege Alhaji a gidan nan, shikenan an ɓata mana sunan gida. Yarana ba za su samu mijin aure ba," ta faɗa tana sake fashewa da kuka. Wani irin miƙewa Alhaji ya bar falon, ran shi a matuƙar ɓace. Da saurin mama ta bi bayan sa har suka nufi ɓangaren sa Anisa. A lokacin Anisa ta farfado tana kwance akan doguwar kujera tana kuka. Momi na gefenta tana tiya ta domin abin ita ma ya fi ƙarfinta. Buɗe ƙofar da aka yi sa su juya baki ɗayansu. Dadi suka gani sai faman wuce yake yana kare masu kallo. Wani mugun tsanansu yana sake shiga jikinsa. Wajen Anisa ya nufa tare da cakumo ya wanke ta da wani mugun mari har guda uku. Sannan ya ce, "Uban waye miki ciki? Ki faɗa min ko na kashe ki yanzu shegiya," ya faɗa yana ƙara kai mata duka. Mikewa Momi ce tana ƙoƙarin ƙwace Anisa a hannunsa tana cewa, "Ka saurara mana Alhaji, ne maka bayani, ka bar dukan ta haka." Sakin Anisa yana kallon Momi. Sai da ya ɗauke ta da mari ya ce, "O, ashe ke kika mayar min da ya karuwa ko? Bayanin uban me zaki mun? To bari ki ji, kar yarinya nan ta kare min awa ɗaya a cikin gidan nan. Idan kuma ba haka ba wallahi sai na kashe ta." Yana gama faɗan haka ya juya ya fita daga falon. Faɗawa saman kujerar da take bayan Momi ta yi, ta fashe da wani irin kuka mai tsuma zuciya. Anisa kuwa tunda Daɗi ya sake ta ta faɗa a saman kafet ba ta sake motsa a wajen ba. Ita dai tana jin ta abin da yake faruwa amma ta kasa koda motsa yatsanta. Kamar wacce aka mutsuna ta miƙe a firgice tare da fashewa da wani irin kuka. Ta ƙarasa inda Momi take zaune ta fara cewa, "Momi, Daɗi ya kore ni. Momi, dan Allah ki taimaka ki ba Daɗi haƙuri ya bar ni kai ya raba ni da ke. Dan Allah Momi, idan na bar gidan nan mutuwa zan yi Momi. Ki faɗa mishi wallahi ba da gangan ne ciki ba, ki faɗa mishi fyaɗe aka yi min Momi. Wayyo Allah na shiga uku." Ta karasa maganar da kyar, wani kukan yana ƙara zuwan mata. Rungume ta Momi ce suka sake fashewa da kuka a tare. Sun daɗe sosai suna haka kafin Momi ta goge fuskarta. Ta ɗago Anisa suka miƙe suka shiga ɗakin Anisa. A bakin gado ta zaunar da Anisa, ita kuma ta fara haɗa kayan Anisa a cikin wani babban akwati. Anisa kuka take, Momi ta gama haɗa mata komai nata. Bayan ta gama dawowa ce ta zauna a kusa da ita ta kama hannayenta ta ce, "Anisa, ki yi haƙuri ki bar kukan naka. Daɗin ku ya riga da yanke hukunci, babu wanda ya sai canja mishi ra'ayinsa a yanzu. Sai dai ina son ki zama yarinya mai biyayya ga iyayenki. Ki zama mai haƙuri da kuma yarda da kaddara. Ni kaina ina son ki bar gidan nan kafin komai ya daidaita. Hankalinmu zai fi kwanciya. Ina so ki je inda za ki samu nutsuwa." Anisa ta goge hawayenta ta ce, "Ki je gidan inna ki zauna, gobe idan Allah ya kai mu zan zo ne mata bayani yanda za ta fahimta, amma kafin nan ina so ki mu alƙawarin kin daina wannan kukan, sannan za ki kula min da kanki kamar kina nan." Ta magana tana kallon ta. Goge fuskar ta Anisa ta ce, "Momi, ne miki alƙawarin ta abin da kika buƙata a wajena. Sannan insha Allah zan nisanci Daɗi da matarsa da yaransa kamar yadda kika buƙata. Ba zan sake waiwayar su ba, ba zan sake nuna cewa ma na san su ba. Mummy, dan Allah ko nan gaba kar ki sa na shigo cikin gidan nan, kar ki ce na shigo na zauna a nan." Ta karasa magana tana goge hawayenta da suke zubo mata. Kallon ta kawai Momi take har ta gama magana ta, sannan ta ce, "Duk abin da daɗin ki miki Anisa shine dai mahaifinki, kuma ya ga hakan shine ya dace da ke nan, kuma shine gidanku, baki da yanda ya fi shi. Saboda haka ki ta addu'a, sannan ki yi wa mahaifinki ma addu'a, domin yanzu ma abin da yake buƙata kenan." Ita dai Anisa ba ta ce komai ba, sai hijab da ta ɗauka ta saka, sannan ta ɗauki jakarta da take rataye, sai akwatinta da yake cike da kaya. Kallon Momi ce ta ce, "Na tafi Momi, ki yi min addu'a." Miƙewa Momi ta cike da dauriya tare da ƙarfafa yarta ta gwiwa ta ce, "To ki gaida inna, gobe zan shigo." Falo suka fita, Anisa na jan akwatin ta. Kallon ta Momi ce ta ce, "Tsaya ina zuwa."
Ɗakin da ta shiga ta ɗauko wasu kuɗi masu yawa ta bawa Anisa, tare da cewa ga wannan, idan kina da buƙata ki yi amfani da su, kar ki tambayi inna. Karɓa Anisa ta idan ta san dole za ta buƙaci kuɗi. Har bakin ɓangaren su Momi ta raka ta, har Anisa ta gaba ta da ta rungume Momi tana kuka. Momi ma goge hawayen ta ta yi. Ta ce, kin manta alƙawarin da kika yi min ne? Goge hawayen Anisa ta ce, Momi, idan su Hassan sun dawo ki gaida min su sosai, ki ce zan yi kewar su. Murmushi Momi ta kirkira ta ce, ai za su zo har gidan inna su same ki. Anisa dai bata ce komai ba, ta ja kayanta ta fita daga gidan. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.